Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan sabon shiri mai suna Tarbiyya a Hikimance, wanda wannan gidan rediyo mai albarka Ɗan Masani Rediyo ya jiɓanci wato kawo maku shi a kowane mako. Shiri ne wanda zai mai da hankali akan wato tarbiyyar da kuma ba da shawarwari kan yadda ya kamata a yi tarbiyyar yara ta yadda za a samu al'umma ingantatta da kuma yara masu tarbiyya. Shirin namu yau zai mai da hankali akan wato ƙin bin umarni da yara kan yi a wani lokaci idan aka umarce su da yin wani abu. Me ke jawo haka da kuma ya za a magance? To duk idan ka bi wannan shawarwari namu za ka fahimci abin da muke son mu isar gare ka. A yau cikin wannan maudu'i namu wato na ƙin bin umarnin da yara ke yi, za mu ambaci shawarwari guda biyar, wanda insha Allahu a shiri na gaba za mu ambaci sauran guda biyar, wanda daga su kuma za mu tsallaka wani maudu'in insha Allahu. Wato shawara ta ɗaya shine kaucewa yawan ba yaro umarni da kuma tilasta masa bin wannan umarnin, domin wannan zai jawo yaro ya ƙeƙashe ko ya kangare. Shawara ta biyu kuma shine yi wa yaro uzuri, domin ba koyaushe ba ne idan yaro ya bijirewa umarnin da aka bashi wato za a ɗauki mataki a kai. Hakan ma yana jawo wato rashin fahimta tsakanin mai bada tarbiyya da kuma wanda ake ba tarbiyyar. Shawara ta uku kuma ita ce yin amfani da kalmomi na nuna soyayya da tausasawa a lokacin da ake son a ba yaro umarni. Kamar misali, haba masoyina, haba ɗana, haba yarona, haba ɗan mama, da sauran ire-iren waɗannan kalmomi waɗanda za su jawo hankalin yaro ya gane cewa wanda yake ba shi umarnin nan masoyin shi ne ba maƙiyin shi ba. Shawara ta huɗu, ka yi ƙoƙarin maido hankalin yaro a gunka kafin ka fara ba shi umarni. Ma'ana ka yi abin da zai kasance yanzu ba wani abun da ke gaban shi sai kai. Ma'ana idan yana wani wasa ne, ka jawo hankalin shi, kai wani abun da hankalin shi zai dawo gunka, sannan ka ba shi umarnin da ya kamata. Wannan ne zai taimaka wajen wato ya maido hankali ga abin da kake son ka nuna mashi. Shawara ta biyar kuma ta ƙarshe a wannan shiri namu na yau, wato shine ka nisanci dukan yaro, domin dukan yaro ba abin da yake ƙara jawo wa yaro illa kangara da kuma ƙeƙashewa. Fatan an ji daɗin wannan shiri namu, kuma za a ci gaba da bibiyan mu domin samun ci gaban shirin kamar yadda za mu ci gaba da kawo maku shi wato duk sati daga wannan gidan rediyo namu, online radio, wato Ɗan Masani Rediyo. Fatan an ji daɗin wannan shiri namu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.